Akwai yiwuwar Facebook, WhatsApp da Instagram su daina aiki a Najeriya. Kamfanin Meta, mamallakin waɗannan shafukan sada zumunta guda uku, ya yi barazanar dakatar da ayyukansa a ƙasar sakamakon matsin lamba daga hukumomi da kuma wasu buƙatu da shi kamfanin yake ganin cewa ba zai iya cika su ba. Wannan na zuwa ne bayan da hukumar da ke kare kwastomomi da yin gasa ta Najeriya, FCCPC, ta ci kamfanin Meta tare dala miliyan 220 kan zargin karya dokar kare bayanan kwastomominsa bayan gudanar da wani bincike na tsawon watanni 38 da haɗin gwiwar hukumar da ke kare bayanai ta ƙasa, NDPC. A sama kan kamfanin na Meta na fuskantar ƙarin tara daga hukumar NDPC har ta dala miliyan 32 da wata dala miliyan 37 ta daban daga hukumar da ke kula da tallace-tallace, ARCON, bisa yin tallace-tallace ba tare da amincewarta ba. Hakan yasa kamfanin Meta ya yi barazanar dakatar da ayyukansa a Najeriya. Ya bayyana hakan ne a cikin wata takarda da ya aika kotu, wanda ke nufin cewa Facebook, Instagram da WhatsApp na iya daina aiki a faɗin ƙasar. Amma kamfanin Meta ya ce zai ɗaukaka ƙara tukunna, yana mai sukar dokar neman izini kafin ya tura bayanan kwastomominsa zuwa ƙasashen ƙetare. Ya bayyana ta a matsayin mara amfani, har ma da cewa hukumar ta FCCPC bata san me ake kira da doka ba.